Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa da ku a cikin channel ɗin tamu ta Jabeery TV. Kada ku manta, channel ce take kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha, har ma ɓangaren blockchain. So a wannan bidiyon namu za mu bayanin yadda ake samun abunan, wato ainihin yadda zaka samu kuɗi ta hanyar amfani da fasahar Web3. So kamar yadda kuka sani, yanzu duniyar blockchain ta haɓaka sosai, ta wuce yadda kake tunani. Yanzu akwai opportunities da dama da suke cikin wannan Web3 ɗin da kake gani. To amma me da yawan mu ba ma mai da hankali wajen bincike ta inda za mu fuskanci ina ya kamata mu fara domin mu samu hanyoyin dogaro da kanmu. So hanyoyin da ake samun kuɗi da ake iya tsayuwa da kansu, mutum ya tsaya da kansa a harkar, tana da yawa. To amma me, kamar yadda na faɗa, rashin bincike da kuma rashin mai da hankali akan abun shi kaɗai ne zai ba mu matsala wajen samun mai da hankali, ko in ce mu samu abin da za mu iya tsayawa a kansa. So da farko kana buƙatar ka zo ka yi joining ɗin channel ɗinmu a Telegram. Zan sa mana link ɗinta a description na wannan bidiyo, wanda da zarar ka taɓa zai kawo ka cikin channel ɗin kamar haka, sai ka join. A cikin muna kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha, har ma a ɓangaren airdrop, wanda suke harkar airdrop kai tsaye za ku dinga samun information masu kyau a ciki. Za ku iya zuwa ku yi join ɗin cikin channel ɗin tamu. So da farko, kafin mu fara wannan aikin, kana buƙatar abubuwa da dama, wanda zan raba bidiyo ɗin ne, saboda idan na ce complete zan mana shi a cikin wannan bidiyon, bidiyon zai iya yin tsayi. So don haka zan raba mana bidiyon, amma a yanzu zan mana bayani ne akan yadda abubuwan za su fara. So da farko kana buƙatar browser ɗinka ta Mises browser. So don ka samu Mises browser, za ka anta ya zo a cikin Play Store kamar haka, sai ka yi searching kamar yadda kuke gani, sai ka rubuta Mises browser. Gashi nan ta fito a farko, wanda da zarar ka yi haka za ka yi installing nata. In ka installing kawai sai ka buɗe ta kamar yadda kuke gani. Mataki na farko kenan. Abu na biyu, let me talk about extension. To da yawa mutane sukan ba ni ciwon kai akan extension. Da yawa idan na bada airdrop akan yadda ake connecting da extension na MetaMask, mutane sukan zuwa su yi comment ko kuma su yi magana akan cewa ya ake mallakar wannan extension ɗin. Na yi guiding na mutane da dama akan yadda ake mallakar extension, to amma da yawa mutane ba su gane ba. So amma zan mana bayani tukunna a wannan bidiyon, saboda za mu ɗauki abin ne tun daga farko domin ku tabbatar da cewa wannan opportunity ɗin da za mu yi magana akan ta hanya ce da ake samun kuɗin da gaske, matuƙar mutum ya san me yake kuma ya mai da hankali akan abubuwan. So da farko zan koma free kamar yadda kuke gani. Zan je na nemo application ɗina na MetaMask. So dalilin da yasa zan buɗe MetaMask, ba wai da ita za mu yi amfani a yanzu haka ba, saboda da extension za mu yi amfani ba da application ba. To amma me zan nuna muku yadda za ku samo passphrase ɗinku na cikin MetaMask application, wanda da shi ne za ka yi amfani ka importing wallet ɗinka a cikin shi wannan extension ɗin da za mu yi amfani da shi nan gaba. So bayan ta buɗe mana, abin da za mu yi shine za mu zo mu danna wajen da aka ce setting ɗin nan kamar yadda kuke gani, inda da zarar ta buɗe mana, so za mu zo mu taɓa wajen da aka ce security and privacy. So kai tsaye na taɓa kamar yadda muke gani. Da zarar mun taɓa zai shigo da mu kamar haka. Ga wajen da aka ce reveal secret recovery phrase ɗin nan, sai mu danna. So bayan mun danna, a nan zai tambaye mu, sai mu ce get started kawai kamar yadda kuke gani. Sai mu danna wajen da aka ce cannot help you ɗin nan, sai in danna kamar haka. So a nan za su ma wani ne ka tabbatar da cewa kai ɗin ne kawai, sai mu zo mu danna. So bayan mun danna, abin da za mu yi shine mataki na gaba. So a nan sai mu zo mu ɗauki na farko kamar yadda kuke gani. So sai mu danna. So kai tsaye sai sun ce mun yi correct wannan question da suka bamu. So kai tsaye sai mu danna continue. Bayan mun danna continue, so anan za su buƙaci ka sa password ɗin domin su tabbatar cewa kai ɗin ne. So ba na son bidiyon ya tsayi, domin wannan shine zai zama bidiyon mu na farko. Za mu ɗauki abin a hankali ta yadda kowa zai fuskanta cikin sauƙi. So za ka sa password ɗinka a nan. Bayan mun sa password ɗinmu, kawai sai mu danna wajen da aka ce next ɗin nan kamar haka. So a nan wajen abin da ake buƙata shine ka yi holding na wannan wajen. So sai ka danne kamar haka. So idan ka danne na tsawon sakanni kaɗan za ta buɗe ma. So bara in tsaye da bidiyon kada ta buɗe mun shi direct a samu cakwakiya. So na je na yi copy. Kana yin holding, idan kai holding zai buɗe ma passphrase ɗin, zai fito completely. So kawai kai tsaye sai kai copy nasa. So bayan mun yi copy, zan koma kan browser ta na wato ainihin wannan wa take da suna Mises browser. So za mu je mu ci gaba daga inda muka tsaya. So a wannan bidiyon, kamar yadda na faɗa, za mu yi bayani ne dalla-dalla na farko, kuma a na biyu za mu yi bayanin har ƙarshe yadda kowa zai fuskanci yadda abin ya dosa. So a farko dama, kamar yadda na faɗa, kafin ka fara amfani da wannan fasahar ta Zealy ɗin nan, kana buƙatar dole sai ka yi amfani da MetaMask da kuma Mises browser. So a nan za mu yi installing extension ne na MetaMask. So in danna plus ɗin nan domin na buɗe new tab kamar yadda muke gani. So bayan na buɗe new tab ɗina, zan zo wajen searching na rubuta MetaMask extension kamar yadda kuke gani. So gashi ya buɗe mana.
So gashi na rubuta MetaMask extension. Bayan na rubuta, gashi nan zai yi searching, zai kawo min su kamar yadda kuke gani. So zan ɗan jira shi kaɗan domin ya kawo mana su, wanda a nan ne za ka yi installing nasa. So network ɗina ne yake bani matsala. So gashi nan dai na farko ake buƙata ka ɗauka, za ga an sa MetaMask extension, gashi nan yana searching. Nan wajen abin da ake buƙata ka yi shine, so bari in ɗan gyara wannan abun na ga. Ok, da zarar ya buɗe mana nan wajen, abin da ake buƙata shine sai ka ɗan yi zooming kamar haka. So idan ka yi zooming za ka jawo nan wajen. So kai a matsayin wanda za ka fara aiki da ita yanzu, za ka ga ta sama add to Chrome a nan wajen. Ni kuma kun ga da yake ina amfani da shi ya samu remove from Chrome. So sai ka yi adding nata. Bayan ka yi adding, sai ka yi importing wannan passphrase ɗin da muka kwafo tun a farko daga cikin application ɗinmu na MetaMask. So bayan mun gama, to shikenan, yanzu mun mallaki extension namu. Yanzu ya za a yi ko mu ci gaba da aikinmu da za mu yi da shi? So sai na zo na koma cikin tab ɗina na wannan Zealy ɗin da muka ɗauko. So ga Zealy na. So kawai zan sa muku link ɗin ma a description na wannan bidiyon, wanda da zarar ka taɓa sai ka je kai copy na link ɗin, ka zo ka yi paste nasa a cikin browser ɗinka na Mises browser. So abu na farko a nan wajen shine zan yi login kamar haka. So kai kuma za ka yi creating account ne. Bayan na danna a daidai nan wajen, za ku ga account ɗina ya riga ya yi login. To amma me bara na mai da ita tsarin desktop domin abubuwan su fi fitowa yadda ya kamata. So gashi nan na mai da ita tsarin desktop site. Za ka zo ka danna layi guda ukun nan. Bayan ka danna layi guda uku, sai ka jawo, sai ka yi marking akan wannan mai hoton kwamfuta ɗin kamar haka. So gashi nan ya buɗe mun. So yanzu account ɗina ya zama kusan ready. Saboda me? Saboda abin da ya sa na ce ya zama kusan ready, dole kai idan ka yi register zai baka wannan fuska kamar haka. To account ɗinka bai gama zama ready ba saboda baka je ka yi connecting Twitter naka da Telegram da kuma Discord ba. Abin da ya sa na faɗa abubuwa guda uku nan, task ɗin da suke bayarwa baya wuce Twitter kuma baya wuce Telegram da kuma wannan Discord ɗin. So dole kana buƙatar ka je ka yi connecting. Nan da kuke gani duka task ne. Akwai task ɗin da suke ba da XP na point nasu, akwai kuma wanda direct token suke bayarwa kamar USDT ko kuma wani token haka. So dalilin da yasa na ce muku ana samun kuɗi da wannan fasaha ɗin, yanzu idan kuka duba wannan notification ɗin da kuke gani a daidai nan wajen, 100 ne kai, mutum 100 ne za su rabauta da wannan dala 3,000 kamar yadda kuke gani. So kuma duka ta hanyar quest ɗin da ake amfani da shi ne a cikin wannan application ɗin. So idan muka zo yanzu, asalin abin da nake so na yi amfani da shi wajen nuna muku ya ɗauke, to amma ba damuwa. Kamar yadda na duba na gani ba zai bani dama ba, dole sai na ƙara mai da shi wannan desktop site ɗin. So bara na mai da shi desktop site ɗin bara. So gashi nan na mai da shi. So idan muka buɗe shi muka mai da shi tsarin desktop site, daga hannunka na dama ɗin nan, daga can sama zaka ga alama ta profile ɗinka, hannunka na dama ƙarshen can sama. So a nan zaka je ka taɓa wannan hoton profile ɗinka, wanda bara mu jira shi ya buɗe mana kamar haka. Mun mai da shi, gashi nan ya fito mana, sai in danna. Gashi nan bayan na danna, bara in ɗan yi zooming kamar haka. Ina recording ne, shine dalilin da yasa kuka ga yana ta bani wannan matsalar, ya je ya dawo, ya je ya dawo ɗin. So bari in danna. Bayan na danna, gashi nan ya fito min da alama ta setting kamar haka, sai in danna setting ɗin. So bayan mun danna mun shiga setting kamar yadda kuke gani, a nan ga duka abubuwan da ake buƙata ka yi nan. Akwai nan za ka sa username ɗinka. Bayan ka sa username ɗinka, za ka yi uploading photo. Bayan ka yi uploading ɗin photo, idan muka koma daga sama nan wajen, za mu ga ga wani waje nan da aka sa linked account ɗin nan, sai mu zo mu danna shi kamar haka. So bayan mun danna zai ba mu nan wajen kamar yadda kuke gani. So duka nan ga information ɗina nan, ga Gmail, ga kuma Discord ɗina, ga Twitter, TikTok. Bana amfani da TikTok to amma yawanci suna ba da option ɗin da za ka yi connecting nasa. So kun ga shi kaɗai ne ban yi connecting ba. So ga email, ga wallet nan. Ita wannan wallet ɗin pasting nata ake yi. Ita kuma wannan automatically za ka zo ka yi connecting nata ne. So don haka amfani da wallet guda biyun zai baka dama ta yadda wani task ɗin suna ba da token ɗinsu ne akan network ɗin EVM, abin da ya shafi ɓangaren ETH kenan. Wani token ɗin kuma suna ba da shi ne akan ɓangaren Solana. So don haka dole kana buƙatar na farko ya zama Solana, na biyu kuma ya zama ita waccan ɗin. To don haka duk wani task da aka ba da da ya shafi wancan ɓangaren baka da matsala da shi. So wannan shine yadda ake shirya profile. So a bidiyon mu na gaba za mu ga yadda ake participating a shi wannan abubuwan da suke bayarwa na task ɗin.
Ta yanda har za ka yi winning wannan kuɗaɗen da ake sawa ko kuma point ɗin da suke bayarwa. So mu kasance da ku a bidiyo na biyu. Bidiyon namu ya yi tsayi, ya wuce yadda muke buƙata sakamakon matsalolin da muka fuskanta na network da sauran abubuwa. So mu kasance da ku a bidiyo na gaba.